Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Majnun. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex. Kasa yadda da maganar ya dubi Dadi ya ce, Dadi, idan ba za ka amince da aurena da Rumaisa ba, ba sai ka sa amin ƙarya ba, domin ƙarya ba ta kamace ku ba. Momi ko fa iyayena ne, me yasa ba kwa son farin ciki na? Dadi ya sunkuyar da kansa irin ɓacin rai yake ji, ko da ya ɗago kansa idonsa sun yi ja sosai, ya ɗaga hannu ya wanka Faisal mari. Yana wuce zuciyarsa har wani zafi take cike da masifa yake faɗa. So hauka ne ko kuwa so kake muna iyayenka mu gaya ma magana ka ce wani ƙarya muke, idan muka ƙarya me riban mu? Dadi ya kasa yin maganar ma wani irin ɓacin rai yake ji. Faisal yana dafa da kumatu yana mamakin wai yau Dadi ne ya ɗaga hannunsa ya mare shi. Hawaye kaɗai ke fita cikin idonsa. Ya dubi Dadi da Momi. Murya na rawa ya soma magana. Yau ne karo na farko da ka fara duka na Dadi, ba don komai ba sai don akan ina son Rumaisa. Ya ɗan yi shiru kamar zai yi kuka. Sai kuma ya fasa sannan ya ci gaba da cewa ba zan hana ka dukana ba domin kai mahaifina ne kuma kana da ‘yancin dukana a duk lokacin da ka so. Amma ba za ka iya cire soyayyar Rumaisa a cikin zuciyata ba. Idan kuka yi yunƙurin raba ni da Rumaisa ta ƙarfi da yaji, to tabbas kuna ƙoƙarin raba ni da rayuwata ne. Kuka ya soma yi sannan ya miƙe har lokacin dafe yake da kumatunsa kamar zai tafi, sai kuma ya tsaya ya juya musu baya yana faɗin. Idan har kuka rasa wani farin ciki a cikin gidan nan, ni zan yi duk yadda zan yi na dawo muku da shi. Amma abu ɗaya ƙalilan kuka kasa cika min, don kun san irin yadda nake jin son Rumaisa da ba za ku hana ni aurenta ba. Da kun san yadda zuciyata ke min zafi a yanzu, da ba za ku yi yunƙurin faɗa min wannan maganar ba, amma ba komai, ba zan ga laifin ku ba, amma dai zan ce kun yi son kai. Yana gama faɗin haka ya nufi hanyar fita. Momi ce ta ji zuciyarta ta yi sanyi, hawaye take cike da tausayin ɗan nata ɗaya kaf. Kasa fahimtar abin da suka faɗa mishi. Dadi kuwa gaba ɗaya idonsa sun yi ja sosai, ya ma rasa me zai yi wa Faisal. Faisal kuwa tun da ya tashi tsaye yake jin jiri yana ɗibarsa. Yana kai dab da ƙofar fita ya ji bugun zuciyarsa ya soma ƙarfi, dafe ƙirjinsa ya yi yana jan numfashi da ƙarfi, a hankali ya silale ya faɗi ƙasa. Cike da firgita Momi da Dadi suka ƙaraso wajensa, Momi har ta soma kuka tana kiran sunan shi. Dadi ya ɗago kansa yana jinginawa ya ga baya motsi. Hannu ya sa ya riƙa danna ƙirjinsa yana kiran sunan shi, amma shiru ba numfashi. Dadi ya ce wa Momi ɗauko min ruwa a firij. Girgiza masa kai kawai Momi ta yi tana kuka, da gudu ta je ta ɗauko gorar ruwa a firji ta kawo wa Dadi ya kwara mishi. Da ƙarfi Faisal ya ja numfashi yana tari, Dadi ya ci gaba da danna ƙirjinsa yana kiran sunan shi. Da ƙyar Faisal ya iya furta Dadi. Sannan ya riƙe hannun Dadi gam, jikinsa duk ya yi zafi. Dadi ya ƙara riƙe hannunsa yana hawaye, zuciyarsa cike da dana sani ƙin amincewa da ƙudurin ɗansa. A hankali Dadi yake ƙoƙarin tashi, Dadi ya tashi ya miƙar da shi suka miƙe tare. Muryarsa na rawa ya ce, Dadi kai ni ɗaki, zuciyata zafi, ba zan iya zuwa wajen aikin nan ba. Yana ƙarasa maganar ya langaɓe a kan kafaɗar Dadi. Ya ba Momi tausayi sosai, Dadi ya riƙe shi suka nufi ɗakin shi, ya kwantar da shi a kan gado sannan ya janyo bargo ya rufa masa a jikin shi. Dadi ya shafa kansa yana hawaye. Faisal ya riƙe hannun Dadi shi ma hawayen yake, muryarsa na rawa ya ce, Dadi da gaske Rumaisa ta bata? Dadi ya girgiza masa kai. Tabbas Rumaisa ta bata. Faisal ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kuma ya fashe da kuka. Dadi ya shiga lallashinsa. Momi kan bayan kuka babu abin da take.
Ji take yi komai ya faru da Faisal laifinsu ne. Sosai Daddy ya lallashe sa ya kwantar masa da hankali, sannan suka fita suka bar ɗakin. Faisal ya yi kuka sosai kafin ya samu bacci ya ɗauke shi, zuciyarsa ta kamu da son Rumaisa matuƙa, ta yadda ba zai iya jurar rashinta ba. A bar Rumaisa kuwa bayan ya jima ɗaki yana ta sake-sake a kan lamarin Rumaisa, ya dai gaza gane komai, amma ya fi zargin Umma da ita ta sa aka sace ta. Fitowa ya ƙara samun Umma zaune tana kallo babu abin da ya dame ta, ya ƙara jaddada mata cewa ta fi so masa da ‘yarsa. Umma ta ce ita wallahi ba ta san inda take ba. Ransa ɓace ce, wallahi komai ya faru a kanki ke kika jawo kanki, za ki ga me zan miki. Ya fita ya bar gida. Oho, ko ma me za ka yi ga hanya, Umma ta faɗa sannan ta ci gaba da kallonta, zuciyarta fal da farin ciki. Addu'a take Allah ya sa kar a gama Rumaisa. Bayan wasu 'yan mintuna kaɗan Abba ya ƙara dawowa gidan, amma a wannan karan shi da 'yan sanda police ya zo. Umma tana zaune tana kallo, ji kawai ta Abba ya ce, "Yallaɓai, ku shigo, ga ta nan, ku kama ta ku je da ita. Kar ku sake ta sai ta gaya min inda ta kai min Rumaisa ta." Da sauri Umma ta tashi tsaye tana zara ido, hakan ya yi daidai da lokacin shigowar police cikin falon. Umma tana kallon su cike da tsoro, ta dasa kuka tana faɗin, "Wallahi ban san inda take ba, Abba yana cewa ƙarya take yi, ita ce ta sa aka sace min ya, daman tun ba yau ba na san tana baƙin cikin Rumaisa." Kuka mai sauti Umma take yi tana roƙon Abba, amma ya ƙyanƙyashe ƙasa ya ce shi fa sai an je da ita, idan ta faɗa masa inda ‘yarsa take to zai sa a sake ta. Haka kuwa aka yi, 'yan sanda suka ja ta suka tafi da Umma tana kuka. Kafin dare maganar ta bi gari, Abban Rumaisa ya sa aka bazama nemanta duk inda aka sanar an ganta, amma ba a ganta ba. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba a kan rashin Rumaisansa. A zuci na ce ina ruwana, shi ya jawo wa kanshi. A daren ranar Rumaisa tana zaune a bakin gado kuka take sosai, duniya duk ta ishe ta. Ji ta yi dama a ce mutuwa ta yi da ta fi mata akan rashin ganin Majnun. Kwana ɗaya tana cikin tunani. Ji ta yi an turo ƙofar ɗakin da ƙarfi, sai da ta ɗan zabura. Fahad ne ya shigo da ledoji a hannunsa, tana ganin shi ta daina kuka. Ta miƙe tana ja baya. Fahad ya murmushi ya ce, "Ki daina ja baya, babu abin da zan miki." Ya ajiye ledojin a ƙasan kafet sannan ya ce, "Ga abincin ki nan, ki zo ki ci. Amma ki sani daga yau ba zan ƙara kawo miki abinci ba domin na saka a kawo kayan abinci a gidan nan. Ki ringa fita kina dafa da kanki saboda yanzu ke matar gidan nan ce." Yana ƙarasa maganar ya fita ya bar ɗakin yana dariya, ya janyo ƙofar ɗakin ya rufe. Rumaisa kuwa daman yunwa take ji, da sauri ta zo ta buɗe ledojin tana duba abinci ne da lemo mai sanyi. A ɗaya ledar kuma dogayen riguna ne guda biyar a ciki kala bibbiyu. Abinci ta fara ci kamar wacce ta yi sati bata ci abincin ba, da sauri take ci. Tana cikin cin abincin ta tuna da Majnun, yanzu mai zai ci, ta tausaya mishi sosai sai da ta yi hawaye. A haka ta kammala cin abincin sannan ta tashi ta shiga banɗaki ta yi wanka. Tana fitowa daga banɗaki ne ta saka doguwar ɗaya daga cikin dogayen riguna da ya siyo mata. Sannan ta dawo gefen gado ta zauna ta sunkuyar da kai tana hawaye. Tana zaune Fahad ya sake shigowa ɗakin, da sauri ta tashi tana ja da baya tana shirin yin kuka. Fahad ya tsaye yana kallon ta yana murmushi, taku ya fara kaɗan ganin tana ja baya sa ya ɗan tsaya yana kallon ta ya murmushi ya ce, "Ikon Allah, yau na ga mata na gudun mijinta, tsoro na kike ji." Rumaisa ta marairaice fuska, "Don Allah kar ka matso kusa da ni, ka ji tausayina, ka mai da ni gida, kar ka cutar da ni wallahi." Bata ƙarasa maganar ba ya dakawa ya isa, sai da Rumaisa ta tsorata, idonsa sun yi ja sosai yana kallon ta, sai kuma ya murmushi. "Ke kina tunanin zan bar ki ne a cikin gidan nan kawai ina kallon ki? A ina kika taɓa ganin haka? A ce lafiyayyen namiji kamata kuma lafiya da kuma lafiyayyar mace kamar ki Ya nuna ta da ɗan yatsa sannan ya ci gaba da cewa suka keɓe a waje ɗaya ba tare da wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Rumaisa, ki dai tunanin ba zan miki komai ba, domin ko kin ƙi ko kin so sai na kusance ki. Rumaisa ta fashe da kuka tana faɗin, na shiga uku, mene maka ne kake nema ka saka ni cikin bakin ciki a rayuwata? Ni ban isa na hana ka abin da kake so ka yi da ni ba, amma na san da cewa Allah ba zai bar ka ka cutar da ni ba. Tana kuka sosai. Fahad ya dariya ya ce, Rumaisa kenan, ba ke ce mace ta farko ba da ta fara shigowa gidan nan ba. Mata barkatai sun zo kuma sun fita salin alin, babu wanda ya ji mu da su. Amma ke ɗin nan ina ganin ba zan same ki a sauƙi ba, kina da masifar taurin kai. Hannayensa ya sa kai cikin aljihu yana murmushi ya nufi gurinta. Tana ganin sa tafi ta fara kuka tana addu'o'i kawai take karantowa tana ambaton Allah. Dab da ita ya tsaya ta yadda har tana jin fitar numfashinsa da kunnenta. Ta kunnenta. Ƙura mata ido yayi yana kallon ƙirjinta, kullum ƙara burge shi take. Hannunsa ɗaya ya ɗaura a ginin ɗakin ya saka a tsakiyar ƙirjinsa. Ƙirjinta na gugar nashi, ya wani lumshe ido cikin kuka. Rumaisa ta ce, kar ka yi haka Fahad, Allah yana ganin ka. Wannan abin da kake shirin aikata zunubi ne, kusantarsa ma zunubi ne, don Allah ka ji tausayina ka ƙyale ni. Idonsa a lumshe suke yana jin ta ne kawai, amma wani irin nishaɗi yake ji yana ziyartar jikinsa. Tunda ya zo dab da ita ta rufe idonta domin ba ta son haɗa ido da shi, jin shirin da ta yi sa ta ɗan buɗe ido kaɗan ta shishshekar kuka. Ganinsa ta yi dab da ita idonsa a rufe, da sauri ta ƙara rufe idonta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ci gaba da maimaita kenan. Ƙoƙarin kai bakinsa yake a cikin nata sai a lokacin ya fara jin abin da take faɗa. Jin kalmar da take faɗa ya sa ya buɗe idonsa yana kallon ta a lokaci ɗaya ya ji tausayinta ya kama shi. Murmushi ya janye jikinsa daga nata ya ja baya. Rumaisa ta nan sai ƙara Nana ta kalmar take. Jin babu motsi a gabanta ya sa ta ƙara buɗe idonta a lokacin har ya kai bakin ƙofar fita. Jiyowa ya suka yi ido huɗu da sauri ta ƙara kanne idon. Fahad ya murmushi. Wutar santa yake ji tana ƙara shiga zuciyarsa ya ce, ki buɗe idonki ki yi kwanciyarki, ni zan wuce sai da safe. Amma ki sani gobe sai na cimma burina a kanki. Yana gama faɗan haka ya janyo ƙofar ɗakin ya rufe ya fita. Wani irin ajiyar zuciya ta yi tana ƙara gode wa Allah da ya kuɓutar da ita daga sharrin Fahad. Tana tsaye a wajen tana kuka a hankali ta silale ƙasan kafet tana roƙon Allah da ya ƙara tsare ta daga sharrin Fahad. Cike da mamaki Fahad ya bar ɗakin, bai taɓa jin tausayin mace ba idan ya zo kusantar ta sai Rumaisa. Ɗakinsa ya wuce ya cire rigarsa daga shi sai singlet da wando. Rigar da ya cire ya yi zaune bakin gado yana mai da numfashi. Telefon kawai ya kira ya sa a yi masa odar giya. Ba da jimawa ba wani ma'aikacin ya shigo ɗakin da kwalabe a hannunsa. Ya zube su a gabansa sannan ya fita. Fahad ya buɗe kwalba ɗaya ya fara korawa yana lumshe ido. Kamannin Rumaisa kaɗai ke masa gizo. Yarinyar ƙara shiga ransa take. Giyar ya sha ya mankas har kusan ƙarfe 2 na dare bai yi bacci ba. Tunanin Rumaisa ya hana shi bacci. Tashi na ga yayi yana tangaɗi kamar zai faɗi yana sumbatu ya fita. Yana tafiya kamar zai faɗi ya nufi ɗakin Rumaisa yana zuwa ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. A inda ya bar ta tsaye a nan ta silala a ƙasa ta yi bacci ta yi a ƙasan kafet. Ya ƙarasa wajenta ya yi tsaye a kanta yana kallon ta yana tangaɗi kamar zai faɗo mata. Kakin amai ya soma yin hakan ya yi sanadiyar tashin Rumaisa daga baccin ta gan shi a kanta. Da ƙarfi ta zabura ta miƙe tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amai ya fara kwararowa tana tsaye tana kallon shi. Wani irin tashin zuciya take ji kamar ita ma za ta yi aman, wani irin ƙyanƙyami. Ta yi mamakin ganin Fahad yana shan giya.
A take cewa lallai kuwa wannan yana cikin bala'i, ga neman mata ga shan giya. Sai da ya gama kwara masa sannan ya kalle ta yana murmushi cikin salon murya irin ta mashaya yake faɗa. Rumaisa, na kasa bacci saboda ki, ki zo mana. Yana ƙoƙarin faɗo mata da sauri ta kauce masa tana ƙoƙarin gudu. Yar kwaninta kam kuka ta saka tana dukan hannun na amma ya ƙi sakinta. Cizo ta kai masa da sauri ya saki hannun yana wash Allah ta samu ta bar wajen. Ya ƙara daga ƙasan ya hange ta a can gefe tana kuka ta wani ƙanƙama jiki. Ya nufi wurinta yana tangaɗi yana faɗin Rumaisa ki zo don Allah, ki zo ki rungume ni ina buƙatar ki Rumaisa. Ƙoƙarin kai ga jikinta yake da ƙarfi ta sa hannu ta ture shi. Ji kake ya faɗi ƙasa kansa ya daki gefen gado jini kaɗan ya fito shi ko a jikinsa bai damu ba ƙoƙarin tashi yake sai kuma ya kasa. Rumaisa ta tsaye tana kallon shi lallai giya bala'i ce. A ce mutum ya ji ciwo amma shi bai ma san an yi ba. Kasa tashi ya yi a wajen ya silale ya kwanta a hankali bakinsa ke furta ina buƙatar ki har bacci ya ɗauke shi. Rumaisa ta tsaya kan shi tana kallon jinin da ke a kansa tausayi ya bata sosai a hankali ta durƙusa gurinsa cike da tsoro jikinta na rawa ta kira sunansa cikin siririyar murya daga ko motsawa bai yi ba. Hannunta na rawa ta kai jikinsa ta ɗan dake shi kaɗan daga bai motsa ba. Gabanta ya faɗi kar da a ce ta kashe ɗan mutane kuma ta lura da ƙirjinsa na harbawa hakan ya tabbatar mata da cewa yana raye. Miƙewa tsaye ta yi ta rasa yadda za ta yi ga jini yana fita a kansa ji ta yi tana son taimaka mashi. A hankali ta shiga neman tishu tsumma a ɗakin. Ta zagaye kaf ɗakin ba ta ga komai ba. Rigarta ta bacci da ta zo da ita daga gida ita ta tuna da sauri ta ɗauko ta yaga sannan ta dawo gurinsa har a lokacin jikinta rawa yake ba da ta daga kansa kaɗan ta sa tsumman ta ɗaure mai kanshi sannan ta mayar da shi kwanci kamar daga sama ta ji ya cafki hannunta. Cike da firgita ta ja hannun da ƙarfi ta miƙe tsaye jikinta na rawa jikinta rawa yake. Hannu Fahad kuwa ya silale ƙasa ya faɗi har a lokacin bakinsa yana furta I need you Rumaisa. Ta jima a tsaye tana kallon shi kafin ta je ta ɗauko tsummar rigar da ta ɗaure masa kansa ta share aman da ya yi ta ƙara kallonsa ta girgiza kai duk tausayinsa take ji. Sannan ta janye daga wajen ta koma gefe ɗaya a cikin ɗakin ta takure jikinta sai kirma take a hankali hawaye ke fita a cikin idonta tana tsoron kar ta yi bacci Fahad ya farka ya far mata saboda haka tana hana idonta bacci sai shekar kuka kawai take.
Sai uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam kwana lafiya.